أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci da Hausa, wanda wannan shine ya dace da darasi na 27. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko, wallafar Malami Dr. B. Abdulrahim na Jami'ar Islamiyya ta Madina. Kamar kullum, kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, mukan fara ba da nasiha guda ɗaya ga mu don mu amfana da ita sabida mu samu fa'ida, sannan mu nemi iliminmu a yanda ya kamata, ta yanda Allah zai karɓan mana ya ba mu ladan ƙoƙarinmu. Nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 23, take cewa Ibn al-Qayyim rahimahullah yana faɗa, yana cewa ilimi yana da maratib, wato martabobi ko hawa-hawa har guda shida. Martaba ta farko, wato na farko, hawa na farko shine kyautata tambaya. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ka zamanto cewa kana da kyakkyawar tambaya. Za ka yi tambaya, ka yi tambaya mai kyau, mai ma'ana. Ba tambaya haka kurum ba, ko kuma ko da yaushe ka yi shiru, kullum ba ka da tambaya, kullum abin da aka yi ka yadda kuma ka fahimta. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mahaifi da ɗa ma ana samun saɓani, ina ga malami da ɗalibinsa. Sannan kuma babu yanda za a ce komai aka yi kai ka fahimta. Haba malam. Yawwa dai. A dai ringa tintintini. Sannan in za a yi tambaya kuma a yi mai kyau, ba mara amfani ba. Ga irin ta wanda ya zo wurin Imamu Zuhuri yake tambaye shi, "Ya Imam, ni ya sunan matar Iblis?" Ka ji fa, wai ya sunan matar Iblis? Ko me zai yi idan ya san sunan matar Shaiɗan? Oho, ko lada zai samu dan ya sani? Oho. Da sarki Imamu Zuhuri ya ce, "To, wannan dai aure ne ni wanda aka yi ba na nan, ban ji shi ba, ban samu na shaidi wannan aure ba. Haka me ya shafa kai? Ko zuwa kai ka tambaye ni a sunan mahaifiyar Annabi Musa, sai na ce me za ka yi in ka sani? Me za ta yi ma Annabi Musa, to ballantana matar Iblis?" To a ringa kyakkyawar tambaya. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce abu na biyu shine me kyautata sauraro. Ana ma bayani, ka ƙoƙari ka saurara, ka fahimci abin da ake faɗa. Sauraro yana daga cikin abin da yake ba da dama ta fahimta. Abin da baka ma ji ba dama za ka iya haddace shi ko ka fahimce shi, wannan dama ba zai yi ba sai ka ma ji tukunna. Sannan za ka kai ga har ka haddace ko ka fahimta. To, yana da mahimmanci ga ɗalibin ilimi ya kasance yana sauraro. Kar a zo ana karatu kai kana can kana tunanin tuwon da za ka ci, ko yau wace iriyar miya aka yi, ko yau me za a yi ne da daddare, wane ne ya gifta, wane ya leƙo, me yake faruwa a can, me aka yi a can. Ka mai da hankali ka saurara abin da malam yake faɗa. Abu na uku shine kyakkyawar fahimta. Abin da aka koya ma, yadda aka fahimtar da kai, ka fahimci haka. Kar ka tafi can kana wani bayani fahimtarka. An ce ma wannan hanya tana da kyau. Kai ashe kai abin da kawai ka fahimto shine wannan hanya ana samun kuɗi. Kai abin da ka fahimta kenan. Dan an ce wannan hanya tana da kyau, kai abin da ka fahimta. Dan haka idan ka bi hanyar baka samu kuɗi ba, sai ka nemi ka ce za ka zagi malamin da ya gaya ma, wanda ya gaya ma, sai ka ce za ka ɓace shi ko wani abu, ya ma ƙarya. Alhali kuma shi ba haka yake nufi ba. Abu na huɗu shine harda. Abin da aka karantar da kai ka haddace yana da cikin muhimmanci. Abin da ka haddace shine abin da ka sani. Ta Imamu Shafi'i ya ce shi duk inda yake a nan iliminsa yake. Saboda duk inda yake yana tare da iliminsa gaba ɗaya, haddasa tana nan ba tarawa. To yana da kyau a ringa ƙoƙari iya matuƙa wurin haddace ilimi. Abu na biyar shine koyarwa. Ko ba abin da zai taimaka maka, wato wurin ka ga ka haddace abu cikin sauri sama da ka koyarwa da wani. Babu. Komai ƙarfin haddarka, ba abin da zai taimake ka wurin ka haddace abu. Ba ilimin addini, har ilimin boko. In dai kana so ka ga ka haddace abu cikin sauƙi, To ka koya wa wani. Ka samu wani ka zaunar da shi ka koya mai. To wani malamin ya ce in ma ka rasa wanda aka koya wa, ka jera tilin littattafai ka ɗau allo kai ta bayani. In kuma ba za ka iya samun ƙannenka 'yan mitsatsa ko 'ya'yanki 'yan ƙananu ki sa su a gaba ki tai musu. Ko ba sa fahimta suna kallon ki. Kai wannan fa'idar za ta ringa koma ma wannan motsin da kake yi da bayanin da kake yi a lokaci ɗaya kana amfani da senses ne kusan guda huɗu na jikinka. To abin da senses guda huɗu suka yi a lokaci guda ya fi sauƙi, ya fi daɗin hadda, ya fi sauƙi wurin ka tuno shi sama da abin da kawai sense guda ɗaya ne zai yi, wato ƙwaƙwalwa kurum ka karanta. Amma in kana koyarwa za ka faɗa kunnenka zai ji. Sannan motsin da ka yi shi kanshi wannan abu ne wanda zai iya sawa ka tuno abun. Don haka yana da muhimmanci. Ko me ka koya, ka koyar. In dai kana so ka iya shi ka kuma ka manta shi. Abu na shida shine wato wanda shine moriyar wato shi kanshi ilimin shine ka yi aiki da shi. Ka lura kuma da iyakokinsa. Abin da ka karanta ga iya inda ya tsaya, kar ka wuce gona da iri. Kar ka je ka karanta an ce ai wannan maganin cokali biyu ake sha. Ce a'a, me zai hana a gwada ludayi biyu? Eh, in an gwada ludayi biyu ka ga rashin lafiyar za ta fi wucewa da wuri, za ta fi mutuwa da wuri. A'a, cokali biyu aka ce, kar ka wuce gona da iri. Sannan ka yi aiki da shi. Ba abin da zai sa shi ma ka ƙaru ka iya abun ka haddace shi sama da ka yi aiki da wannan abun. Ta Imam Ahmad ya ce duk abin da na biya kamar yadda muka faɗa a darasi na baya ce sai na yi ƙoƙari na aiki da shi. Ya karanta hadisi cewa Manzon Allah an yi mai ƙaho ya ba da dirhami ko ɗaya ne ko biyu na manta sadaka. Yana biyawa ya tashi ma ya je aka yi mai wannan ƙahon. Sannan ya ba da wannan adadin dirhamin da Annabi ya bayar sadaka. Duk aiki ban da ya duk hadisin da ya so ɗaya dai a lalace so ɗaya dai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan abun ka aikata wannan abun a rayuwarka. Kar kawai ka ji ka wuce wurin. To Allah ya mana jagora ya sa mu dace, amin summa amin. Darasi na 20, ad-darasul ishirun, ad-darasul ishirun, darasi na 20. Yau darasinmu ɗori ne akan darasi da ya gabata. Wanda darasin da ya gabata mun yi ne ƙirge adadi. Mun ga yadda ake ƙirga adadi na maza. Kamar yadda na ce a darasi na gaba insha Allah za mu ga yadda ƙirgen adadi na mata. To Allah ya kawo mu yau za mu ga wannan bayanin. Don haka kawai za mu shiga ne kai tsaye. Ba sai na yi doguwar gabatarwa ba. Malam ya ce Laila, Laila ta tambaya suna hira ne da Salma. Ya Salma, a fi fasliki talibatun min as-Sini wal Yabani? A cikin ajinki akwai ɗalibai mata daga Sin da Japan, China da Japan? Salma ta amsa ta ce na'am, eh, fi faslina a ajinmu khamsu ba khamsatu ba. Wannan shine akasin darasinmu na baya. Idan abin ƙirgen mata ne, don haka shi abin adadin zai ɗauki wato siga ne ta namiji. Yawwa. Khamsu talibatin min as-Sini wa arba'u talibatin min al-Yabani wa samani talibatin min Indonesia. Indonesia. Da maza ne sai aka ce fi faslina khamsatu tullabin min as-Sini wa arba'atu tullabin min al-Yabani wa samaniyatu tullabin min Indonesia. To amma da yake mata dai shi yasa ta ce na'am fi faslina ajinmu khamsu talibatin min as-Sini, ɗalibai mata guda biyar daga China, wa arba'u talibatin min al-Yabani, ɗalibai mata guda huɗu daga Japan, wa samani talibatin min Indonesia, da mata ƙwara takwas da suke daga Indonesia. Laila ta ƙara tambaya ta ce wa fi faslina, ta ƙara magana take cewa mu kuma ajinmu thalathu talibatin min al-Hindi, ɗalibai guda uku daga India, wa sittu talibatin min al-Philippines, ɗalibai guda shida kuma daga Philippines, wa sab'u talibatin min Turkiya, da ɗalibai guda bakwai daga Turkey. Salma ta ce kam ukhtan laki ya Laila?
'Yan uwanki mata guda nawa ne ya Laila? Laila ta amsa ta ce li thalathu akhawatin. Ina da 'yan uwa mata guda uku. Salma ta ƙara tambaya ta ce wa kam akhan laki? 'Yan uwanki maza fa guda nawa ne? To ka tuno gashi nan. Sai ta ce Laila ta ce li khamsatu. Yawwa, kaga a can sai ta ce thalathu. Nan kuma khamsatu. Khamsatu ikhwatin. Ikhwatin. Ina da 'yan uwa maza guda biyar. Salma kuma ta ce laki salasu akhawatin wa khamsatu ikhwatin. Ke kuma Laila na san kina da 'yan uwa mata guda uku da 'yan uwa maza guda biyar. Ka duba, ki duba ki gani. Sai ta ce salasu akhawatin. Da yake akhawat jam'i ne na ukht wanda mace ne mufrad ɗin, shi yasa ya zama salasu ba salasatu ba. Ikhwa jam'i ne na akh wanda namiji ne, shi yasa ya zama khamsatu. Allah ya sa mu fahimta. Wannan duk abin ana yi ne akan akasi. Abin da kake ƙirgawa namiji ne, to shi ƙirgen zai zama a mace. Abin da kake ƙirgawa mace ne, ƙirgen zai zama a namiji. Laila ta ce na'am, eh haka ne. Kin sani ashe. Wa kam akal wa ukhtan laki? Ke kuma 'yan uwa naki maza nawa ne? 'Yan uwanki mata nawa ne? Ina ga malam ya manta ne a baya ai ta faɗa, Laila ta faɗa. Salma ta ce li arba'atu ikhwatin. Salma ta amsa ta ce afwan, Salma ɗazu ne take oke tunda ta yi mata bayani ta ce oke to ashe kina da 'yan uwa mata uku kenan da maza 'yan uwa guda biyar. To shine ita ma Laila take ƙara tambayar ta ita Salma ta ba ta wannan amsa. Shine ta ce mata wa kam akan wa ukhtan laki? 'Ya'yanki ma 'yan uwanki maza nawa ne? 'Yan uwanki mata nawa ne? Ke ma gaya min na ji. Salma ta ce li arba'atu ikhwatin. Ina da 'yan uwa maza guda huɗu. Wa arba'u, wa arba'u. Kaga can arba'atu nan kuma aka ce arba'u. Wa arba'u akhawatin, da 'yan uwa mata guda huɗu. Laila ta ce li zamilatun, ina da 'yar ajinmu, colleague ɗita, ismuha Khadija, sunanta Khadija. Laha thamaniyatu ikhwatin wa thamani akhawatin. Tana da 'yan uwa maza guda takwas da 'yan uwa mata guda takwas. Thamaniyatu ikhwatin wa thamani akhawatin. Yau abin da malam yake so mu fahimta kenan. At tamarin, wato tamarin na darasi na 20. Malam ya ce iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Shi ma nan sai ya fara daga ukun. Bai faɗi na farko ba, ɗalibatun bai faɗa ba. Ɗalibatani ɗalibai biyu bai faɗa ba sabida ba a nan ake ba. To jam'in ne idan ana so a faɗa to ya kamata ya kasance. Shi yasa malam ya ce ya fara da me thalathu ɗalibatin, ɗalibai guda uku, arba'u ɗalibatin, ɗalibai guda huɗu, khamsu ɗalibatin, ɗalibai guda biyar, sittu ɗalibatin, ɗalibai guda shida, saba'u ɗalibatin, ɗalibai guda bakwai, thamani ɗalibatin, ɗalibai guda takwas, tis'u ɗalibatin, ɗalibai guda tara, ashru ɗalibatin, ɗalibai guda 10. Allah ya sa an fahimta. Malam ya ce iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Fi baitina thalathu ghurafin, fi baitina thalathu ghurafin. A gidanmu akwai ɗakuna guda uku. Wani zai iya ce ma, ah, ya malam ka ce gurafin? Eh, kuma gurafin ai tunda bai ƙare da alifin wata mazida tani ba, ba alifin da ta'un a ƙarshe, wanda yake nuna jam'i ne na mace muzakkar salim, a mu'annas salim. Me yasa ka ce salasu ba ka ce salasatu ba? Sai na ce menene asali wato mufrad ɗin guraf menene shi? Sai ya zama ghurfatun. Jam'i ne na taksiri wannan, shi yasa ya zama ghuraf. Ghurfatin ko kaga ghurfatun kaga ai mace ne. Dan haka ƙirgen jam'in shi ma zai kasance ne a wancan hukuncin, ba wai zai juya ba ne ba saboda shi ya juya. Shi yasa da kace fi baitina sai kace thalathu ghurafin. A gidanmu akwai ɗakuna guda uku. Malam ya ce fil jami'ati asharu hafalatin. Fil jami'ati asharu hafilatin. A cikin jami'a akwai buses guda 10, akwai bas bas guda 10. Fi hazihil madrasati A wannan makaranta, thamani mudarrisatin, malamai mata guda takwas. Akwai malamai mata guda takwas a wannan makaranta. Abbasun lahu sab'u banatin. Abbas yana da 'ya'ya mata guda takwas, guda bakwai afwan. Fi baitina tis'u dajajatin. A gidanmu akwai kaji guda tara. Fi baitina tis'u dajajatin, akwai kaji guda tara. Fil jami'ati, a makarantar jami'a, khamsu kulliyatin, akwai faculties guda biyar. A jami'a akwai faculties guda biyar ko colleges guda biyar. Fil mustashfa, a cikin asibiti, asharu tabibatin wa arba'u mumarridatin, akwai likitoci guda 10 da nurses guda huɗu, nurse guda huɗu. Khalidun lahu thalathatu abna'in wa arba'u banatin. Khalid yana da 'ya'ya maza guda uku, shi yasa aka ce thalathatu abna'in wa arba'u banatin, da 'ya'ya mata guda huɗu. Li khamsatu ikhwatin, ba khamsu ba, khamsatu ikhwatin, ina da maza 'yan uwa maza guda biyar, wa sittu akhawatin, da 'yan uwa mata guda shida. Fi hazal kitab asharatu durusin, a wannan littafi akwai darussa guda 10. Asharatu, yawwa, lura. Lana arba'atu a'mamin wa khamsu ammatin, muna da ammomi baffofi guda huɗu da kuma goggo guda biyar, shine 'yar uwar uba ko 'yar uwar yashi ko ƙanwarsa. Fi baladi, a garina, khamsu jami'atin, akwai jami'o'i guda biyar. Ba dama. Fi baladi khamsu jami'atin. Fi dhalika dars, a wancan darasi, samani kalimatin jadidatin, samani kalimatin jadidatin. Wannan hukunci uku wanda muka yi a darasa na baya duk suka fito. Na farko aka ce samani maimakon a ce samaniyatu, an san dalili. Kalimatin wannan mu'annas salim ne, alif wa ta mazidatani, mun sani. Jadidatin ba jududun ba, ba jadidatin ba, a'a, jadidatin, sabida kalma ai ba mai hankali ba ce. Fi dhalika dars samani kalimatin jadidatin. A wancan darasi akwai sababbin kalmomi guda takwas. Indi thalathu mujallatin, a wurina akwai mujalloli, magazine kenan, guda uku. Mujallatun guda ɗaya, mujallat jam'i, tunda mace ne shi yasa ya zama thalathu. Malam ya ce ajib anil as'ilati al-atiya musta'milan al-adad al-mazkur bayna al-qawsayn, bayna qawsayn. Ka amsa waɗannan tambayoyi kana amfani da adadin da ya zo a cikin wato qausain, wato bracket ɗin nan. Kam akhan laka, ‘yan uwanka guda nawa ne? Sai mu ce me? Sai ka ce li me sittatu. Yawwa, sittatu, tunda maza ne ko? Ikhwa. Kam ukhtan laka, ‘yan uwanka mata nawa ne? Li khams, to tunda mace ce sai ka ce khamsu ba khamsatu ba. Li khamsu akhawat. Akhawat. Kam baqaratan fil haqli? Ba kam baqaratun ba, kam baqaratan fil haqli. Shanu nawa ne a cikin gonar? Sai ka ce fil haqli, fil haqli, a cikin gonar. Ashiru, ashiru ba asharatu ba, ashiru, ashiru baqaratin, baqaratin. Cikin gonar akwai saniyoyi guda 10. Kam ɗalibatan jadidatan fil fasli? Ɗalibai mata nawa ne sababbi a aji? Fil fasli da tara ne, tis'u kenan ba tis'atu ba, yawwa, tis'u ɗalibatin. Tunda jadida jam'in shi jadidatin, tunda ɗaliba Da hankali, don haka jadidatin. Kam tabibatan fi mustashfal wilada? A cikin asibitin haihuwa likitoci nawa ne a cikin asibitin haihuwa? Fil mustashfal wilada samani. Fil mustashfal wilada samani tabibat. Fil mustashfal الولادة ثماني طبيبات. Tabibatin. Akwai likitoci mata guda takwas. Kam hafilatan fil jami'a? Kam hafilatan fil jami'a? Bas nawa ne a jami'a? Ce fil jami'ati. Fil jami'ati sittu. Sittu hafilatin. Kam ibnan laka? Li arba'atu. Tunda ibn aka ce, arba'atu abna. Kam bintan laka? Li sab'u banat. Kam jami'atan fi baladik? Fi baladi. Fi baladi thalathu. Thalathu jami'at. Akwai jami'o'i guda uku. Kam kitaban indak? Littattafai nawa ne a wurinka? Indi, yawwa. Indi thamaniyatu, tunda takwas aka sa a can, kuma namiji ne, thamaniyatu kutub. Wurina akwai littattafai guda takwas. Kutubin. اقرأ الجمل الآتية واكتبها مع كتابة الأعداد الواردة فيها بالحروف. Karanta wannan jumla da take, rubuta ta tare da rubuta wannan adadi da ya zo a ciki, amma da harafai ba da lambobi ba kamar yadda aka yi, ba da ƙirge ba. Li arba'atu ikhwa wa thalathu akhawat. Sai ka rubuta sosai. Li arba'atu ikhwa wa thalathu akhawat.
Muhammad lahu.
Muhammad lahu khamsatu abna wa thamani banat. Khamsatu. Muhammad lahu
khamsatu.
Khamsatu
abna.
Abna.
Wa thamani.
Wa thamani
banat.
Banat.
Indi.
Indi.
Asharatu kutubin.
Asharatu kutubin wa sab'u mujallat. Asharatu zan rubuta kurum. Asharatu kutubin wa sab'u mujallat.
Fil mustashfa.
Fil mustashfa.
Tis'u.
Tis'u tabibatin wa sittu mumarridatin. Tis'u wa sittu
mumarridatin.
Mumarridatin.
Indi.
Indi arba'atu qumsan. Qamis namiji ne, don haka arba'atu qumsan. Indi arba'atu
qumsan.
Qumsan. Ina da riga guda huɗu. Li hadhihi sayyara arba'atu abwab. Ai babun namiji ne, don haka arba'atu abwab zai kasance. Arba'atu abwab. Fi hadhihi al-kalima Khamsatu huruf. Harfun shine wannan, shine tilan. Don haka nan ma zai zama khamsatu huruf. Fi madrasatina samani mudarrisat, guda takwas ne. Thamani mata, mudarrisatun, don haka jam'i mudarrisat. Fi baitina asharatu rijal wa ashru nisa. Asharatu rijal wa ashru nisa. Maza 10, mata 10. Zahaba abi ila riyadi qabla thalath ayyam. Qabla thalath ayyam, kace akramakallah, ɗan kuskure ne. Qabla thalathatu ayyamin za a ce. Tunda ayyam jam'i ne na yau, yau namiji ne, don haka thalathatu ne. Thalathatu. Thalathatu ayyam. Yawwa. Zahaba abi ila riyadi qabla thalathatu ayyam. Mahaifina ya tafi Riyad bayan kwana 3 da suka wuce. اكتب العدد من 3 إلى 10 واجعل كل من الكلمات الآتية معدودا له. Karanta, ka rubuta waɗannan adadi 3 zuwa 10, sa kuma kowace ta yi daidai da wannan kalmomi da ake ƙirgawa. Al-ma'dud. Al-ma'dud shine abin ƙirgen. Al'adad kuma ƙirgen. Don haka kamar yadda muka yi a darasin baya, za mu fara da thalatha. Tunda mata ne, dukansu mata ne, don haka thalathu. Za mu sa thalathu. Arba'u. Khamsu. To haka. Ashira. Sai ashiru. Thalathu sayyarat. Arba'u sayyarat, khamsu sayyarat. Ukht kuma akhawat. Taliba, talibat. Mujalla, mujallat. Bint, banat. Sa'a, sa'at. Haka thalasu sayyarat, salasu akhawat, salasu talibat, salasu mujallat, salasu banat, salasu sa'at. Arba'u sayyarat, arba'u akhawat, arba'u talibat, arba'u mujallatin, arba'u banatin, arba'u sa'atin, khamsu sayyaratin, khamsu akhawatin, khamsu talibatin, khamsu mujallatin, khamsu banatin, khamsu sa'atin. Sai a ƙarasa daga sittu zuwa ashiru. Wannan an bar wa ɗalibai su yi da kansu. Allah ya ba mu ikon yi. Sababbin kalmomi, alkalimatul jadidatu, wanda muka tarar a wannan darasi. Na farko akwai almujalla, magazine, almujallat, magazines, jarida, mujalla kenan. Mu ma da Hausa haka muke cewa mujalla ko? Mujalla guda ɗaya, mujalloli. Indonesia, Indonesia. Alharf, harafi, huruf, harafai, ce harf gefe, amma dai abin da ake nufi na harafi ne. Alkalima, kalma, kalimat, kalmomi. Alhamdulillah. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure kuma daga ni da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.